Bata masa aka yi. Da haka sun koma wani wuri, ai ba za a ci sun yi butulci ba. Amma ana ganin dai a nan dai an kyautata musu, domin can hana su takara aka yi. Suka dawo gun mai girma jagora, jagora ya ba su takara. Ko yanzu su zo su yi wa jagora haka, muna ganin gaskiya bai su kyauta ba, ba su daidai ba.
Ka ce ba butulci suka
Ai ba butulci ba ne, haka al'adar siyasa take. Shi Kwankwason da ba dan PDP ba ne? Ba yana gwamna ya sauka daga PDP ba? Ya koma APC? Ya sake, to ai haka siyasa take.
Abin sun yi daidai abin da suka
Ba wani abu na butulci a siyasa. Abin duk da ga amma ba daidai ba, ana ganin baka isa ba, ka koma ka gun da ka isa. Haka siyasa take.
Alhaji Sunusi Balarabe Durumin Zungura, ko in ce Dokta, ga mu a wannan gaba, kusan na iya cewa a daidai lokacin da siyasar jihar Kano ta ɗauki ɗumi, musamman la'akari da yadda wasu jagorori, ko in ce jigajigai a jam'iyyar NNPP suka yi tsalle suka koma jam'iyyar APC. Kusan na iya cewa kana cikin tsarin tafiyar Kwankwasiyya. Ba mu san ba, wasu suna ta kallon waɗancan mutane da suka fita kamar butulci suke wa wannan tafiyar taku. Ya ka kalli wannan batu a naka ɓangaren?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil kabir. Na farko, ita siyasa ai ba a cewa an yi butulci. Duk wanda ya ga bata yi mai ba sai ya canza, sai ya koma ya kushe yasa aka yi ba ɗaya ba, ake da jam'iyyoyi da yawa. Duk gunda aka bata ma ya ka tafi wani gunda ba bata ma, haka al'adar siyasa take. Da haka su bata masa aka yi. Da haka sun koma wani wuri, ai ba za a ci sun yi butulci ba. Amma ana ganin dai a nan dai an kyautata musu, domin can hana su takara aka yi. Suka dawo gun mai girma jagora, jagora ya ba su takara. Ko yanzu su zo su yi wa jagora haka, muna ganin gaskiya bai su kyauta ba, ba su daidai ba.
Ka ce ba butulci suka
Ai ba butulci ba ne, haka al'adar siyasa take. Shi Kwankwason da ba dan PDP ba ne? Ba yana gwamna ya sauka daga PDP ba? Ya koma APC? Ya sake, to ai haka siyasa take.
Abin sun yi daidai abin da suka
Ba wani abu na butulci a siyasa. Abin duk da ga amma ba daidai ba, ana ganin baka isa ba, ka koma ka gun da ka isa. Haka siyasa take.
Misali, a wannan gaba, waɗanne shawarwari za ka ba wa su ɓangarori biyun, duba da masana siyasa suna ganin kamar idan aka ci gaba da tafiya a haka, irin waɗancan jigajigai suna ficewa, kamar gwamnatin taku ba za ta kai bantanta ba a kakar zaɓen 2027?
Wace ce gwamnatin tamu?
Gwamnatin ku ta Abba Gida Gida.
In Allah da za ta kai. Ai Abba Gida Gida ya dinga gwamna dingau kenan. Abba ai gwamnan Kanawa ne, ba gwamnan wai ANPP ba ne.
Kana nufin ya ɗauki hanyar yin tazarce kenan?
Abba ai mutumin kirki ne. Duk wanda ya san Abba, dan kirkinsa bai shafe ka ba, ba za ka ce ba mutumin kirki ba ne. Abba kuma yana abin da ya kamata. Da haka magana ka ce ma Abba wai ba zai sake ba, ka daina wannan maganar, ka daina wannan maganar, kamar sabo kake yi.
Kwalliya za ta biya kuɗin.
Insha Allah.